الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Alhamis, daren 14 ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 3 ga watan 5 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 532 daidai cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wanda littafi albarka, littafin Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da ake da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi afdalu salatu wa tammu taslim da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Ciro ga Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Shekul Allama Abu Abdurrahman Muhammadin Awal Adam Albani asasa a wannan gari na Zaria kaɗai don cimma manufofin da awasa, da fatan Allah i da nufi. In ba manta ba, muna nan a babu fadlin qira'atul Qur'ani fi salati wa ta'allumihi, babun da ke kwar mana bayanin falalar karatun Alƙur'ani a cikin sallah da kuma ƙoƙarin koyo karatun Alƙur'ani ɗin. Mun karanta hadisi na farko a wannan babi, za mu tashi hadisi na biyu a ciki, inda malam ce: qala haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana al-Fadl bin Dukayn an Musa bin Ali qala sami'tu abi yuhaddith an Uqbah bin Amir qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama wa nahnu fi as-suffa, فقال: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين أو كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم؟ فقلنا: يا رسول الله، كلنا نحب ذلك. قال: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل خير له من ناقتين، وثلاث خير له من ثلاث، وأربع خير له من أربع، ومن أعدادهن من الإبل. إمام مسلم حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة، أبو بكر بن أبي شيبة بام حديثي قال حدثنا الفضل بن دكين، مالا فضل ابن دكين يا بام حديثي عن موسى بن علي، daga Musa ibn Ali. Mewa cikin naku za ya sa Musa bin Ulayyin ko? Eh, ainun din don ma take shi ko fata don ma take ko? To haka su asalin sunan yake, amma shi ma ya yi shigen addu'a irin ta Ibn Musayyib ne. Ina fata kun fahimta. Asali shi yadda malamai suka kawo cewa a zamani ne, wani zamani ya tsanci kansa, zamanin banu siyasa, Banu Umayya da Alawiyawa, sai zama aka samu suna mai suna Aliyu kamar wani gwasalewa daga wannan daula ɗin. Ina fata kun fahimta. Sai mutane sai suka ga canzawa daga Ali sai ce Olai. To shi wannan Musa ɗan Olai ɗin sai ce shi kada bai yafe ba a ce da shi Olai, yana jin haushi, yana faɗa, ya kuma wani addu'a shi ma ga wanda ya ce da shi Musa ɗan Olai. Ina fatan fahimta. Sai dai Ibnu, to sai ka kauce ka ce Ibnu Ali.
Ina ta ma suna asali Ali ne, amma siyasa ce ta mai da shi Ulayi, kuma baya so, domin Ulayi tasigiri ne na mene? Na Aliyu, dan Aliyu na haka. To kaga babu daɗi abin. Allah samu dace. Da haka guje na kan tashi Musa bin Ali, sai yake cewa shi kuma ƙala ya ce sami'tu abi, na ji babana, shi kuma Aliyu ibn Rabah, baban nashi kenan, yuhaddithu, yana kawo hadisi, an Uqbata bin Amir, daga Uqba dan Amirin, qala, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ila al-Aqiq. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita zuwa ga al-Aqiq, sunan wani kwari ne a garin Madina. Faya wa nahnu fi suffa, alhalin mu, wato Uqba bai ce muna cin suffa. Suffa aka ce wani ɓangare ne can ƙarshen masallaci mai inuwa wanda aka ware da baƙin musulunci, wanda aka yi baƙi a musulunci suke zama a wannan waje. Sukan yawa lokaci lokaci kaɗan, sukan kai 100, wani ma ce sukan kai 200, wani kai 70, gwargwadon zaman su dai. Wannan ya koya zai tafi, wasu kun fita jihadi. Wannan Ahlus suffa ɗin kenan, ma'ana mutanen ƙarshen masallaci da aka ware ma sun zo gari ba su da kowa. Ina fatan fahimta. To a lokacin sai zama masallaci shine makomarsu a hannun manzan Allah sa suke gwamnati musulunci za ta ci da su. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai ya ce faƙala, sai ce ayyukum yuhibbu an yaghdu kulla yawmin ila Butahana. Ya ce annabi ya ce cikin kowa yake so ya yi sammako kullum zuwa Batahan? Batahan shi ma sunan kwari ne, ayan san kwari, lowland, wani da ke ƙasa inda ruwa ke bi haka yana kwarara yana malalewa. To Batahan da Aqiq ɗin da Batahan sunan duk wasu kwari ne, wanda Aqiq ɗin ba kuma ta ba shine aka jami'ar Islamiyya a wajen, tunda annabi ya ce wadil Aqiq mubarakun, wato wannan kwari na Aqiq wato kwari ne mai albarka, waje ne mai albarka, da haka aka yi jami'ar Islamiyya a wannan waje ɗin. Wancan lokacin a wajen gari ne. Kuna fahimta wani abun ko? Yanzu ne duka Aqiq ɗin da Bataha duka wadi ɗin sun haɗe a cikin garin Madina, amma da wajen gari ne, kuma kaman kasuwa ce ta mene, ta raƙuma da dabbobi a wancan lokaci ɗin. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Budahan, wa cikin ku kullun zai so ya sammako zuwa Budahan, au ila al-Aqiq, ko kuma zuwa ga Aqiq, fa ya'ti minhu binaqataini, ya dawo da raƙuma guda biyu, kaumawaini, masu manyan tozaye guda biyu. Kun fahimta ko? Naqatin kauma ana nufin raƙuma da ke babba mai manyan tozo, wannan ɗan ƙarar na baya kenan. Annabi ya ce to wa zai so cikinku ya yi sammako da safe ya je, kafin a ce rana ta ya dawo da wani raƙuma nashi guda biyu ne? Waye in zai so haka? Kun gane misali da manzo Allah ke bugawa? Waye cikin mu zai da yanzu ya tashi je gwargwaje ya dawo kafin garewa ya dawo da motoci farado farado guda biyu? Akwai wanda ya so haka kullum, kuma in zai je zai samu. Akwai wanda zai so haka? Shi sa annabi duka, shi sa kuma ce kulluna yuhibbu zalika, dukkan kowa na son haka. Wato annabi na so ya kwatanto da muhimmancin abin da duniya ne, domin abin da a buga misali da shi ya fi ƙarfin wayannan din. Amma bari a buga mutane misali da mene abin da sai gani. Wani ko 2,000 ce wallahi kullum sai ya je ya dawo. 2,000 in zai san zai je bagwargwaje samu 2,000 kullum, to kullum ko da an asuba zai fita kafin rana ya kai. Haka ne ko? To ballantana raƙuma aka ce na haƙatun kauma, ƙatuwar raƙuma mai ƙaton tozo, to guda biyu kullum ka je ka samu. Fi gairi ithmin, ba tare da kuma zunubi ya faru da mutum ba, ba kai wani abu na zunubi a cikin kasuwancinka ba, ba ka ci ba, kai ƙarya ba, ba kai kaza, ba kai wani abu nan ba, wala qadi rahimun, ba kuma yanke zumunta. Ma'ana ba wani abu zai wajabta maka da zunubi ko yanke zumunta. Za ka je kai wannan kasuwanci ka samu raƙuna guda biyu ka dawo lafiya lau, ba tare da wata matsala ta addini ko ta rayuwa ba.
Wa qulna, sai muka ce, ya Rasulullah, manzo Allah, kulluna nuhibbu zalika, ai ba ni kaɗai ba, dukkan mu muna son haka. Qala, sai annabi ce, to yadda abin ke shine, afala yaghdu ahadukum ila almasjidi, to me yasa ɗayan ku ba zai samu ko zuwa masallaci ba, fa ya alama, ya koya, aw ya qara ayatayn min kitabillah, ko kuma ya samu ya karanta aya ƙwara biyu cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka haɗa can, ko ya alama ayatayn min kitabillah aw ya qara ayatayn min kitabillah, ya je ku yi fassara da sanin ma'ana ayoyi guda biyu littafin Allah, ko kuma ya zauna a masallaci kawai ya karanta aya ƙwara biyu a littafin Allah. Annabi ce khairul lahu min naqatayn. To yin hakan da mutum zai yi haka din ya fi masa wannan raƙuma manya-manya guda biyu. Allahu akbar. Aka ce abin nan wai menene rashin sani, zakara ya kwana kan dami. Ga alkhairi dai mu al'ummar musulmi an haɗa mu da shi, annabin rahama na fayyace mana abubuwa, amma kai ci aiki da abin yana da wahala. Ka kenan ashe da zaman da muke fira a dandali da zaman kaza, gar mutum ya shigo masallaci ya dan karanta aya kaza, aya kaza, ya samu wannan ladan fiye da ya fi raƙuma da za a baka katuwa. Tunda manzon Allah ya faɗi wannan magana haka take. Ina fatan fahimci wannan abin. Kaga ashe kai 'yan kasuwa suna can suna tara kuɗinsu a kasuwa, kai ma da baka da kuɗin jarin kasuwa, ga kasuwanci nan, me za ka yi masallaci kan karatun Qur'ani ba? Ga tafsirai mun aje muku, ga hadisai, ga lugal Arabiya, ga ta nan, ka zo kai karatu. Ina fatan fahimci wannan abun. To in aka zo masallacin ma da mutanen mu, mutane sun fi gane a ta surutu. Man ga kowa ya da ƙofa sai abin da buƙata ta kama, ya ga mutane suna ta surutu ne kawai. To annabi ya ce wanda ya sammako zuwa ga masallaci, wannan ya ce sammako ne. Asali algudu shine tafiya daga lokacin da asuba ta fito, alfirji ya keto, kafin rana ta fito. To amma ƙarshe an ɗauki kalma ma ana ba da ita kawai tafiya zuwa waje kaza. Ina fatan fahimta. Algudu kawai duk tafiya zuwa wani ana ce ita algudu. So ma'ana ko ba da asuba ba ne, ko da rana ne kai sammako ka tafi masallaci, ko da yamma ka zauna masallaci ka karanta aya ɗaya tana daidai ko kuma tafi a baka raƙuma ɗaya, aya biyu tafi a baka raƙuma biyu, aya uku zuwa ƙarshen illa masha Allah. Allah ka sanya mana kwaɗayi. Yanzu wannan hadisi ma'ana shine annabi yana kwaɗaitar da mu musulmai mu ba karatun Alƙur'ani mahimmanci, mu ɗauka kuma ya fi duniyar da ake samu, ya fi shi dahir, ya fi shi mahimmanci, ya fi shi alkhairi kuma. Mu ɗauki haka ɗin. Kwaɗaitar da manzon Allah ke mana kenan, kwaɗaitar da su uquba kenan, mu ma abin da ake buƙata kenan. To annabi yake cewa wa thalathun khairun min thalathin, hakan nan ya karanta aya uku tafi mai raƙuma guda uku. Wa arba'un khairun min arba'in, ya karanta aya huɗu ya fi mashi alkhairi fiye da raƙuma guda huɗu. Wa min a'dadihinna min al-ibili, da kuma adadin su ayoyin da mutum zai samu ya karanta, adadin waɗannan raƙuma na adadin wannan ayoyi ɗin. Jama'a na fata kun fahimta. Ma'ana gwargwadon adadin da ka karanta, gwargwadon irin ladan da aka samu na awon raƙuma ko kuma sama da alkhairi saboda haka ɗin. Jama'a kun fahimci wani hadisin ko? Wannan ƙarai kanta da ne fadl qira'atil qur'ani fi salati wa ta'allumihi. Da aka san da ake tafsiri, idan ka zo kada ku ringa sauran tafsiri irin da ake da azumi, ya zama kawai ta abudiyyin mutane ke zuwa kawai a saurara, in an gama a tashi. In ka je ka samu mutum, to aya nawa aka ja aka fassara, wani bai sani ba. To ana so ne ka koya, fa ya alama ai fa ya ta'allama, ka je ka koya. Kamata san da ake tafsiri ka zama kana koya a wannan lokaci din kai ma. Allah sa mu dace. To wannan shine ƙarshen babi. Sabon babi malam ce babu fadl qira'atil qur'ani wa fadli suratil baqara. Babu zai mana bayanin falalar karatun qur'ani a jumlace, sannan da falalar suratul baqara. A ita ma qur'ani ce.
Amma an keɓance ta saboda nata wato falal ya zo na musamman, ma'ana ta falal ta zo ta musamman. Malam ce qala haddathani al-Hasan ibn Ali al-Hulwani qala haddathana Abu Tauba wa huwa Rabi' ibn Nafi' qala haddathana Muawiya ya'ni ibn Sallam an Zaid annahu sami'a Aba Sallam yaqulu haddathani Abu Usama al-Bahili qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو كأنهما غيايتان أو كأنهما فرقان من الطير صواف تحاجان عن أصحابهما اقرأوا سورة البقرة فإن أخذها بركة وتركها حسرة ولا تستطيعها البطلة. قال معاوية بلغني أن البطلة السحرة. مالك حدثني الحسن ابن علي الحلواني مالا حسن دان علي الحلواني أبا حديثي قال حدثنا أبو توبة أبو توبة أبا حديثي سنن شي كما شيني هو الربيع ابن نافع ربيع بن نافع قال حدثنا معاوية يتي معاوية يا بام حديثي sunan shi Muawiya ibn Sallam yani ibn Sallam mana dan Sallam an Zaidin daga Zaid shi ma Zaidin ibn Sallam ne annahu sami Aba Sallamin ya ji baban Sallam ina fatan fahimta baban nasu kenan ko ya ƙulu yana cewa haddathani Abu Umama Albahili Abu Umama Albahili ya bani hadisi qala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu na ji manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa iqra'ul qur'ana ka ku musulmi ku ringa kanta alqur'ani fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi wa mun qur'ani ranar alkiyama zai zo yana mai neman ceto ga ma'abotansa ma'abota qur'ani. Ma'abota qur'ani su ne suwa kenan? Adda musulmi zai ci shi ma ma'abocin qur'ani ne, amma hadisi me yake so ya faɗa? Masu lizimtar qur'ani wanda suka zama ya zama aboki a gare su, ya zama lazimi a gare su, suna yawan karanta shi. Shi ne ma'anar wannan abun. Amma ba ka ba ai duk musulmi na kanta qur'ani. Za ka yi musulunci ba sallah ne? To sallah kuma dole sai an karatun qur'ani. Ina fata kun fahimci wannan abun. To amma wannan siffa ce mene? Wato ƙari ce akan siffa ta karatun qur'ani ga magari. A waɗanda suka zama sun mai da qur'ani abokinsu. Ina fatan fahimta. Ko malamai suka ƙara ƙira'atan wa tadabburan wa ta'alluman wa ta'aliman wa amalan. Su ake magana. Ka kai karatun qur'ani, ka koyi fassararsa, kana ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan kana ƙoƙarin sanin aiki da shi alƙur'ani ɗin, kana kuma kana aiki da alƙur'ani. Wanda wannan shine ɗariƙar salaf, ma'ana manhajin salaf wajen ƙur'ani kenan. Kun na fata kun fahimta. Su salaf kamar ka faɗa a baya, wai magana wani ya ƙur'ani ba ma ita ake ba. Da hadda da iya duk ba ko dama ya zama kamar ko ruwan dare ne, kowa ma dole iya shi. Ya zama normal ne kawai duk kaga musulmi ya iya. Ba kamar yanzu ba, in aka tara musulmi ga mutum 100 a tada sallah sai ga ana turereniya. In magarba ce ko asuba ko isha, sai ga malam wani bismillah yana bismillah, ga kuma ana ta turereniya. Me yasa ake turereniya? Da ya san ya zai mazai hayi ne shiga. Yanda mutane ke son girman tsiya yanzu, ina fatan fahimta, da san iya yi. To amma tun da ya san bai iya ba, asiri zai tonu. Da azar ce sai caccaba muku haka na. Saboda ba yin qur'ani ba. Da yawa wanda ba sai qur'ani ko ba sa jin damu su ba sai qur'ani ba. Kun gane? Mutum bai iya qur'ani ba kuma ba jin damuwa shi bai iya qur'ani ba. Ai akwai matsala. Ya kamata baka iya barkan jin damuwa ne, to ni ina nake, mai matsayina tukuna. Ya iya tara kuɗi, in ya baka labarin Lagos zai ce maka ai Osogbo Ina fatan fahimta. Sanda aka tashi kasuwar Oshogo muka koma Abalande, daga Abalande muka koma Marimbas, Marimbas ake cewa ko menene, duk zai gaya maka lissafin nan. A Lakwaja kuma lokaci ka da su aka yi tsiya kaza, duk zai baka labarin duniya. Ai lokacin da aka yi canjin kuɗi shi yana da miliyan kaza ne ta kuma, duk za ka ji labari. Ya san kasuwar Tudu, ya san ta Sundu, ya san ta ina, duk. Ina fatan fahimta. Yana da gida a waje kaza, motocin cirorin shi ya haɗa guda kaza. Kun gane? Tirela shi guda na guda 15, ya sai gona a waje kaza, gidan wani ma da daga shi ya sai, duk ana ta lissafi. Ina fata an fahimci wannan abin. Eh, duniya ta yi kyau kenan, amma fa bai iya koda sura 10 ba, kuma bai damuwa. Wai shi ya ɗauka wai shi ya gama cin nasara tun da ya yi kuɗi. Ba haka ba ne ba? Kuma bai san ƙabli da ba'adi ba, yana ganin ya yi more. Haka ne kuma haka ba? Mun zauna da su ne mun ga tunaninsu. Za ga tunanin kawai in kamar yana mata maganar duniya ce kawai. Ai wane yanzu ya zuba shanu tirela kaza a daji, wane kuma eh yanzu ya haɗa kaza da kaza, ya sai gida waje kaza, ya yi kaza, ya haɗa garman shanu, musamman mutanenmu na ƙauye, ya haɗa garman shanu guda kaza, ai kaza. Duk wannan lissafin ba ka ji lissafin abin da ya shafi lahira. Haka mutanenmu suke. Shi kuma talaka, Allah sarki bawan Allah, shi kullum maganar masara yake. Miskin laysa minan nafiri wala minan iri wala minan nafiri. Shi kullum magana cewa eh to ina ake da kwadugo, eh ga wani waje can za a zuba kankare, yau wato a sa sunan shi, sai ga yana abin sai je so taramol. Ba haka ba ne ba? Sai afa taramol saboda aiki ya kyau. In an gama shi kenan kuma sai gan shi wajen mai kosai da kunu da yamma yana kwankwada, shi kenan komai dai sai ga kuma ya jina. Haka ake karar da rayuwa. Ko ba haka talakawa suke yi ba? Da kai magana, wane me yasa baka zuwa karatu? Wallahi neman na masara. Mana wasa baka yi Qur'ani ba? Neman na masara. Bai yasa baka yi hadisi ba? Neman na masara. Anya wannan amsa za ta yi ka ga mala'ika wannan magana? Mu dai kana gaya mana, amma za ta faɗa gaban mala'ika wannan magana? Jama'a, a gyara fa. Dangi 'yan boko su kuma ƙoƙarin mene? Su kuma tara CV. Ina fatan fahimta. Da ya ji ana wani kwas ɗin kwamfuta sai je ɗan shiga, ya iya bi iya ba dai a ɗan bashi saboda ɗan manna shi ma. Da ya ji ana ɗan kwas ɗin wani wane ne kaza administration, sai ɗan koshi ya manna wannan ya manna, ana ta ana ta yi ana ta yi. Eh, ya yi digiri ɗaya yana ganin bai isa ba, a ƙara na biyu bai isa ba, a ƙara na uku bai isa ba, ya gama ya ƙure ya kai feji a wajen, sai kuma koma ɗauki wani layi saboda a ce digirin shi guda biyar ne, guda shida ne, ai yana da kaza da kaza, PhD guda uku gare shi. Yawwa, to in aka zo za a wani ɗin kuma za ka ga abin mamaki. Ina fatan fahimta. Ana kiran sunan shi wane wane, yana kaɗa kai ya tsaya gaban mutane. Ko ba haka ake yi ba? Ana ce shi most successful person. Yawa, yana ɗaga kai, wai shi ya samu nasara a rayuwa. Amma a cikin Ƙur'ani me yake da shi a ciki? Eh, to wannan duk muna ƙaddara rayuwar mu kan wasu abubuwa ne wanda zai koma mana zuwa ga faɗin alkallalan ma ya ƙadi ma'amara. Duk ɗabaƙan mutane galibin haka take ƙarewa a rayuwa. Wannan shi ga inda ya kama haka zai ƙarar da rayuwar shi, amma abin da Allah ya ɗora mai na wajibi na sanin Ƙur'ani da abin da zai inganta shi a lahira da ma nan duniya ɗin, ba ruwan shi da wannan matsalar. Abun ku ne na ustazai, ku ustaz ku je ku ta abun ku, muka ku saba a cikin rigimar nan. Wai shi abin addini rigimar ustazai ce ma ka a sasa a ciki. Shi abin da iya da dai a ganin malauya ne, shi zai shiga kotu, ya san da yake kaza da kaza. Eh, in masu kuɗi sai to ustazan sun cika rigima, rashin kuɗi ke damun su, wallahi talauci bala'i ne. Shi kuma bai kawo ya ba su ba. Ina fatan fahimta. Yan siya duk wallahi magana gaskiya, mafita a rayuwa shine shiryar manzon Allah. Mafita a rayuwa shine mene? Shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. The most successful person a duniya shine wanda ya fi kowa koyi da manzon Allah.
Ya kamata mu san wani abun ba tarin kuɗi ba ne, ba haye ƙwalƙolon muƙamin ka zama shugaban ƙasa ko gwamna, ba tarin qualification ko certificate ko mene ba, ba su ba ne. Ya kamata mu dawo cikin haicin musulmi. Ina fata an fahimci wannan abun. Na'am.
Ya kamata malam ya kamata a ƙara mana nasiha dangane da zama a cikin waɗannan 'yan duniyar, yana ƙara ƙyanƙyasar da zuciya.
Gaskiya ne.
Zama a cikin su, malam, yana
Abinda malam suke cewa, to kana ɗauko ka ɗauko wani wa'azi ne daban shi ma, cewa zama da 'yan duniya na ƙyasar, haka dai malamai suka faɗa. Zama da 'yan duniya ba shi kai na kai mene ƙeƙashewar zuciya da tunani. Dan na zauna da su, in baka dage ba, kai ma tunanin kai sai ya koma irin nasu tunanin zaka ringa yi. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka muna buƙatar jama'a mu koma mu ɗauki manzan Allah matsayin role model ɗinmu, ya zama shine abun koyin mu a cikin dukkan al'amuranmu. A musulunci ba a ce kakka nemi abinci ba, ba a ce kakka nemi kuɗi ba, ba a ce kakka nemi abin da ka samu ɗaukaka ba, na siyasa ne ko na aikin karatun boko ne ko na neman, duk ba a hana ba. Amma kar ya zama kuma ɓangaren addini a samu ka ba ka da nauyi, a same ka empty, har ma ka koma kana jin haushin masu addini ɗin ma. Jama'a, na fata kun fahimci wannan abin. Yanzu ran nan abin da nake wa'azin da nake a nan wajen, muna karatu, na ga muku karatun Bukhari kenan. Wani ya zo ya same ni irin wannan maganar cewa akwai matsala, akwai wata aƙida da ke yawo a duniya, kuma musamman a nan Najeriya da ƙasashen Larabawa na aka fi matsala da wannan matsalar. Su dama Turawa printing ka suna nan da yawa, ba matsala, ba ruwan shi da komai, ba ruwan shi da kowa. Akwai su a Turai, ba ruwan shi da addini, ba ruwan shi da Allah, ba wai ba abin da ya shalle shi. Akwai, amma mu nan Asian country da African country su ne ake da musulunci da kiristanci. To ana ƙwarin yaɗa mutane su dawo su ce ma ba addini ba Allah ma gaba ɗaya. Kuma ana ta campaign, kuma suna da mahaukatan kuɗi. Nan mun sha wa'azi akan wannan abun. Haka nan masu kuma aƙidar yan interfaith, gamin gambiza tsakanin addinin musulunci da sauran addinai, wai duk ɗaya ne. Ko kuma ana so a maka wayau sai a cewa ba wai ana cewa duk ɗaya ba ne, ana so to be religious tolerant, ma'ana ka zama kana da juriya ga wani ma, ka yadda wani ma ya addinin shi, kai ma ka addinin, ka zauna lafiya, kakka ji haushin kowa, kai ji haushin ka kai ma. Ba a ce kai nashi ba ce naka ba, kowa wa'azin shi, amma a wajen wa'azin ne ka san kalmomin za ka faɗa, kar ka faɗa abin da wani zai ji haushi. Ina fatan fahimta. Haka yi zo sami da videos kaza kaza, gashi na abin da yake faruwa, shi har gida an zo ana mai campaign, za a ba shi kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza, gashi nan har da kuɗi ake bar ana gayyatar mutane cikin wannan addini din. To da an same ka ba ka da nauyi a cikin addini, baka san komai ba, sai a ɗauke ka tafi da kai kawai, shikenan. Kuma da yawa yara matasa suna nan suna inganta wannan, suna shiga cikin irin wannan aƙida din. Kana nan da yaranka a gida, yana nan kana ɗauka musulmi ne, wallahi sai magana ta masa ga cewa sai gane haushin musulmin ma yake ji. Wallahi na ga muku magana ba wasa nake ba, wallahi Allah tana nan da tana faruwa. Mu dai malamai muna iya irin namu, iyaye ko suna nasu. In ka to ɗanka university, akwai wace wasiya kake bashi, me kake duwa? Ka tura ka university ko tertiary institution ko ina ne, me kake na observing magana da addinin sa? Ko kai dai kawo maka fellan tukwali kawai shikenan, takardar digiri first class, second class, shikenan ya biya ka. Yara suna samun dumuta. Ina kake jin shi? Ku tafi wajen malamai. Kamata a zo ken wani, tashi mu tafi makaranta, ya ganka da littafi, shi ma ka sai mai je mu je makaranta a zauna ana karatu, yana kallo, shi ma yana ji abin da kai ma kake ji. Amma yaranmu daban, mu daban, haka ake tafiya kawai saboda mu dai su ba mu duniya. To bari cike muku labari, na faɗi wannan labarin ya kai sau biyu ko sau uku, zan sake maimaita shi a yanzu. Na mutum biyu, da attajiri mai kuɗi da kuma ɗan boko, game da wannan duniya ɗin. Wani babban mai kuɗi ne a nan Kaduna State, babba mashahuri, har da sarauta kuma yana da ita. Ya rashin lafiya, rashin lafiya ya kai mai ciwo, ya kai ina, an je India, an je China, an je ina, duk inda za a je da kuɗi an je, amma ba a samu waraka ba. Wani basarake dan wanshi ya je dubo shi gidan shi, sai tadda yara suna ta da mata can ana hayaniya.
Sai ya zaga ce, kai ku shirwa ga Alhaji bai da lafiya ba. Sai mai na kwance ce, ka rabu da su, sun kosa mutum su ci dukiya ba, sun kosa mutum su ci dukiya. Shine sai fashe da kuka, ya ce, yanka Alhaji, kaga irin yadda muka yadda rayuwa ta da mu ko? Kaga da ta kare mana, waɗanda muka wahala mu tara ji abin da suke yanzu nan, sai ne ta fama kafin wani zo kula da ni abin da ke buƙata a rayuwa ta a wajen nan, kuma su muka wahala tara dukiyar. Ya ce, Alhaji, ka san bakin ciki shine mun tara yaki halas yaki haram saboda waɗannan mutanen. Ya ce ya tara yaki halas yaki haram. Ya ce to yanzu shi bakin ciki ma in ma ka ce za ka tuba, waɗanda ka cuta da wanda ka danne da wanda kai kaza, ina ma suke? Baka san inda wasu suke ba, sai dai a lahira za ku haɗu. Ya ce to shi yanzu, ya ce wallahi a nan a ɗakin nan akwai kuɗi sun kai miliyan 100 ko da 50 ko 100 ne. Ya ce da waɗannan sun san na san ƙara kashe ni za su yi, su za su ƙara sani. Ya ce gidan shi sayar a Lagos ba su sani aka yi danna kuɗin ba su sani ba, suna ɗakin amma su ba su sani ba. Ce da ƙarasa da shi ya ce to sai fashe duka, ce to ka ga irin dan da rayuwa ta ƙare mana da rana sani. Shi ne sai wannan mutum yake ta ai aka yi haƙuri, wannan ciwo ba mutuwa ce, a wannan ciwo ba na tashi ba ne. Ya ce amma in Allah ya tashe shi duk sai ya kaɗar da dukiyar nan kakaf, sai dai ya ƙare a zauren gidan wani. Duk sai ya ƙarar ita a wajen taimakon mutane da gina addini, amma wallahi dai zaure ƙare a gidan wani shi ma, amma ba zai zauna ya gane yadda rayuwa take yanzu. To abin takaici kuma, madadin ya gyara a lokacin, ya ce Alhaji ɗauki miliyan 1 tafi da ita a je ai kaza. To dama ba a nema ta halaba, sai Allah bai bashi iko ba kuma. Ko masallaci ɗin bai iya ginawa ba, sai dai a baki. Kaga an karar da rayuwa, ba su kaza, ba su Ingila, ba soje kaza, ba su duk an gama. Yau gashi nan a idan shi wannan ke wahala a kansa ɗin ba abin da suka tsinana masa, so suke maya mutu kawai su yi abin nan. Kai mai kuɗi ka ji da kake ta wahalar tara yara, eh ana ta wani ai na yara ne, ko zakka ba ka yi saboda na yara, wai na yara ne, ana tara yara ne kaza, eh wallahi ai ya talauci mugun ciwo ne, ba ma san su wahala. To ka ga yadda yaran suke kenan. Kuma masu kuɗi nawa ne magani a nan garin, ƴaƴan iyayen su mutu sati ɗaya yawa su fara zuwa suna ɗiban ƴan mata a mota ana zuwa hotel. Guda nawa muka gani a nan Zaria da Kano da Kaduna? To wannan kenan. To akwai ɗaya misalin na ɗan boko ne shi kuma, wani Farfesa ne shi ma a nan Zariyan aka yi wannan abun. Haka ya je Allah ya ɗauki ransa, aka zo jana'iza. A jana'izar ne wani malami tashi yana wa'azi, akwai wasu doktoci sun kewaye wajen. Ɗaya dokta ɗin na ta cizon yatsa, in ya kalli mutum a makara sai karkaɗa kai, wai yana cewa za a binne ilimi yanzu wane ne yanzu a yankin Afirka suna ne irinsu gaba ɗaya. Wato ya kai matsayin ma a Afirka ana lissafi shi sai an sa wannan ɗin. Amma yau gashi ya mutu, kuma shine ke jin takaici, kuma ba zai dawo da shi duniyan ba. Shi da mai wa'azi ya fara wa'azi, yana wa'azi cewa ai in an mutu, in an juya an tafi, mala'iku za zo su tada mutum a zaunar da shi, a mai tambaya man rabbuka wa ma kaza wa ma kaza. Shi dokta sai ji wannan wa'azin da wannan ustazi ke a masallaci a makabarta. Ana gama wa'azi an fito, sai doktan sai jawo wannan malam, algawata malam, eh na ji kana wanda kana faɗin za a yi kaza, za a yi kaza, a yi kaza. Ce eh. Ce to wannan abin gaskiya ne zai faru? Ya ce ƙwarai kuwa, ana ga maka hadisin annabi. Ce tab. Ya ce to wallahi prof, ba wa a lahira ba, ko a nan duniya ba zai amsa wannan tambayoyin ba. Ba a lahira ba, ko a nan ba zai amsa ba. Amma fa zai ke ta cizon yatsa, ya san komai, ya samu komai, amma bai samu Allah ba. Ya iya komai, bai iya sanin Allah ba. To me amfanin wannan rayuwa da aka yi? Duk an gama bashi fries ga sanan da katako ne ake ba kaje gina, duk an mamana katako da wani gilasai nan a Cambridge aka bashi, nan a kaza kaza, duk an gama. Me amfanin su to yanzu a wajen shi? Dan Allah me kan wa'azi, me amfanin wa'annan katakwayen da wannan gilasan da takardun? Me shi ina cewa shi me amfanin su a wajen shi? Ya zo duniya ya tafi, bai san Allah ba, bai iya kaza, bai abin da ya kamata ba, marrabukan ce bai sani ba, wai ba zai amsa mutum ana duniya. Wannan ina ga ko akhbarun ne waqiyat, a nan suka faru ba a nesa ba.
Saboda in mutum ya mutu ba kyau ka faɗa ne kada ya zama cin mutunci ko kuma damuwa ga 'ya'yan shi da zuri'arsa. Amma da hasa ce ko wane da wane ne. Na fata an fahimci wannan abu. Allah shi kiyaye. Wa'azi ne ake ga wannan kullum ana faɗa shi sanin addini da yin shi yadda Allah ya ce ba wai na su ustazai ba ne. Ku gane jama'a, sanin addini da yi shi yadda Allah ya ce a bisa shiriyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba wai na su ustazai ba ne, na dukkan musulmi ne. Amma ilimi mai zurfi, ilimin mustalahul hadis, ilimin usulul fiqh, ilimin kaza kaza, wannan na malamai ne. To kuma ya kamata ku gane bambanci da a ce ilimi mai zurfi, takharijin hadisi da waye da waye, da kuma sanin addini ya sha bamban. Sanin me ke gyara sallah, sanin tauhidi, sanin kaza, wannan kowa zai iya ko da baka iya karatu ba. A zaunar da kai ana ka ce to Allah ya ce kaza, babu ka kyau kaza, a yi kaza, kana ji kana kiyayewa. Wannan kana da masaniya ta yadda gobe za ƴaƴan ka tambaye ka ma ka cewa baba mai hukunci ka ce ai kaza da kyau, saboda na ji a masallaci malama na ce annabi ya ce kaza. Ina fatan fahimta. Kana da masaniya kan addinin ka kenan, amma shiru baka san komai ba. Ina fatan fahimta. Ana cewa ka je ka koyi Qur'ani, kana gana kai gara ka koyi abin nan, ko ba sai mun kan mu gyara ba dan Allah, ba mu kan mu gyara ba. Addinin mu a wulakance, ba mu so mu koya, ba mu san me abin nan. Ƴaƴanmu abin da muke kawo masu duniya, talaka shi burin shi kawai a ce ya samu dan shi wajen kanikawa ko wajen kaza inda za a je a samu kuɗi kawai. Shi ko mai dan boko burin shi mene? Kawai a ce dan shi ya iya turanci, akwai makaranta mai tsada, ko da akwai rusa addini a cikin wannan makarantar, shi ba matsalar shi ba ne wannan abu. Ya za a yi yaron da ya tashi gashi nan shi sunan shi Ibrahim ko Abdullahi, ga Sicilia da siket iyakan nan wajen, ko kuma an ajiye mai wata yarinya Aisha mai siket iya nan da tatsikin a wajen nan, kuma laccaran yana masu wasa suna abin suna da wanda ya taya a cikin majalisin da yake musulmai ne maza daban, ajin mata daban. Can ba a ga mai Allah ce annabi ya ce, kawai za a mai turanci ne a nuna mai kimar turawa, a kimar kaza kaza. Zai yi a ce zama tarbiyyar da wancan wanda yake an ware masa aji maza da mata, ana yi ana cakuɗa mai da Allah ce annabi ya ce, tarbiyyar ta zama ɗaya. Ya za a yi wannan da ya tashi da arna a ajinsu, ina fata tun yana ɗan ƙarami su ne abokansa, ya yi samun nagartacciyar aƙida, musamman aƙidatul alwala wal bara, ta yana zai same ta? Wallahi da wahala, sai dan yana da wani malamin islamiyya mai kaifin basira, ina fatan fahimta, da wata uwa mai kula wataƙila. To Allah dai shi kyauta. Don haka jama'a, duk wanda ya san, wanda ji wannan wa'azin, wanda ya san cewa yana da karanci a cikin addini, ya ga cikin Qur'ani, wallahi ka baka latti baka makara, ka je ka koya. Ko mu sa ƴaƴanmu, za mu zo mu ji a cikin hadisin, cikin falalar hadisi, cewa cikin falalar in ka iya Qur'ani, wato iyayenka a lahira har su sai sun ci gaje wannan abun. Za a bar gaba su kaya na ado da abin nan crown, mai sunan shi kambu, za a gaba su ranar alkiyama. Da aka mu sa kanmu wajen Ƙur'ani, sannan mu sa ƴaƴanmu su je su koyi Ƙur'ani. Muna yawan faɗin wannan magana, mu gyara tun kafin lokaci ya ƙure mana. Allah karɓa mu da dana sani da aikin dana sani duniya da kiyama. Don haka annabi yake cewa fa innahu iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Jama'a, ku karanta alqur'ani. Ni ma ina cewa kaina, ina cewa ku karanta qur'ani. Kar ya zama iyakakar qur'ani sai da azumi. Kullum yaumiyan idan kana da wani hizifi, kana da wani asami da ka baka ka kullum sai ka karanta alqur'ani, gwargwadon iya abin da Allah baka na ƙwarewa da hadda da sauransu. Ina fatan fahimta. Sai annabi ya ce li anna fa innahu yati yawmal qiyamati shafi'an la, zai zo ran qiyama yana mai ceto ga masu shi, waɗanda suka bashi lokacinsu, suka bashi dama, suka koyi kaza, suka koyi kaza kuma shi. To babu shakka na alƙiyama to Qur'ani zai ce wannan nawa ne, wana nawa ne, wana nawa ne. Ai ya Allah ya karanta da dare, ya karanta da rana, ya je koyon tafsiri, ya koyi aiki da ni, zai yi kaza, ya tuna cewa Qur'ani an ce kar ai kaza ɗin nan, ya fasa, bai yi kaza, bai tuna Qur'ani an ce ai kaza yayi, Allah ka ban ceton shi. Ina fatan fahimta. Shi.
Shine ma'anarsa. Annabi ya ce iqra'u zaharawaini, sannan ku ringa karanta masu haske guda biyu. Zaharawaini tasniya ne na zahara'u, shi kuma zahara'u musanna ne na mene? Abin nan ne, siga ce ta inaf na al-azhar ko mai haske, zahara mai haske mace kenan. To tasniya sai ce mai ne zaharawaini. Ya to kanta wa'annan masu hasken nan guda biyu, sai ce al-baqara, su ne suratul baqara wa surata Ali Imrana da kuma surata Ali Imran. Wa'annan surori suna da matuƙar haske, suna da haske ta fuskar abin ta kunsa na hukunce-hukunce, na ibada, na tauhidi, sunayen Allah, na hukunce mu'amala, na abubuwa gaba ɗaya haske ne a cikinsu. Sai annabi ya ce fa innahuma ya'tiyani yawmal qiyama, domin su biyun kuma baitin Qur'ani ya zo shafe, su ma za su zo ka annahuma gamamatani, kai ka ce giragizai ne guda biyu. Haka Allah zai suranta su. Yanzu ba muna kanta su ne kawai ba ba, to haka Allah zai mai da su mu gansu kaman giragizai ranar alkiyama guda biyu, girgizan Bakara, girgizan Ali Imran. Ko au ka annahuma gayayatani, ko kuma ka ce wasu rufi ne guda biyu. Algayayatu shine ma azallaka, abin da ya rufe ka ta sama shine algayayatu. Algamamatu kuma wannan girgije da aka sani kenan. Algayayatu a amuminar gamamati, domin algayayatu girgije ma zai ɗauka, an fahimta ko? Sannan wanda ba shi ba rumfa ce, duk ana ɗaukar shi ne gayayatu, duk abin da rufe kadai ana ce shi algayayatu. Au ka annahuma firqani, ko kuma za zo na alkiyama kai ka ce su wato su wato dodo ne, wato jama'a na firqani min ɗairi, kai ka ce wasu wato jama'a ne na tsuntsaye, tsuntsaye zo da yawa gaye su da yawa. Sai ce sawaf, wanda sun buɗe fukafukensu ba su dunkule su haka ba, ma'ana su ma da su mene inuwa a ga makarantarsu. To hajjani an ashabihima, Bakara da Ali Imran suna kafa hujja neman ceton ma'abocinsu mai yawan karanta su, suna kafa wa Allah hujja, suna majadala akan cewa wannan kar a kai shi wuta, wannan a ba mu shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To annabi yake cewa iqra'u suratul baqara. Annabi ce jama'a ku dinga karatun suratul baqara, fa inna akhadhaha baraka, domin riko da baqara akwai albarka. Riko da baqara akwai albarka. Albarka shine annumu wal irtifa, shine abin ka ringa haɓaka, rayuwa ce albarka, nema yi albarka, ƴaƴa su albarka. In dai ka riƙe bakara to akwai albarka a cikinta. Annabi ya ce wa tarkaha hasara, watsi da bakara kuma asara ce. Ka ɗebi kaya ka je kasuwa ne ka baras, ka dawo babu jari. Ina fata an fahimta. Wa tarkaha hasara, barin bakara asara ne jama'a. Wala tastati'u hal batala, matsafa ba sa iyawa da bakara. An fahimta? Wala tastati'uha al batala, matsafa, kamar da zo a fassarar hadisi din. Duk da wasu malaman sun fassara shi da asalin kama albatala. Me albatala? Eh, mashirmanta, shashasha, tulosaro, mutumin da bai da wani, bai da katabar, bai da kazar kaza, shine albatala. In irin masu zaman banza, yan zaman banza, dan zaman banza bai iyawa da bakara, bai iya haddace ta, ballantana neman tafsiri, ballantana neman aiki da ita, bai da kaza. In kaga mutum ya iya jurewa, ya jure da bakara ya haddace kaza, to mutum ne mai kwazo. Amma albatal baya iyawa haka. Wasu malamai sun fasa shine ma'ana wala tastadi hal badala, yan zaman kashe wando ba sa iyawa da bakara, ba sa iya haddace ta. Ina fatan fahimta. Sannan kuma wala tasadi wal badala, kamar da ya zo a cikin hadisi cewa sai yake cewa mene? Qala Muawiyatu balagani anna al badalata sahara. Muawiya wanda yake ya rawaito, Muawiya ibn Sallam da rawaito hadisin, ya ce labari ya zo fassarar badala shine ma'ana as-sahara, matsafa su ne ba sa iyawa. Ma'ana mutum da ke kanta bakara a gidansa, ai kun san hadisin annabi ke cewa Ku ringa karanta Bakara a gidajenku. Idan kuna karanta Bakara, mun karanta a nan baya ma na tuna, annabi ya ce fa inna shaytana yanfiru min albayt alladhi tuqra fi suratul baqara, aw kama qala alayhi salatu wasalam. Shaytan na karcewa ya gudu ya bar gidan da ake katin Bakara. In dai ana katin Bakara to shaytan na gudu. Hakanan sihiri ne aka yi mutum ana karanta mai, ana tofa a sha ai wanka, duk zai rugurguza ta. Ina fatan fahimta. Sannan mutum da ke karanta Bakara kan yi nauri, yakan yi wahalar a ratsa shi ta hanyar wani tsafi ko mene ko wani abu. Allah shi kiyaye. To wannan hadisi kamar da makaranta shi ƙara ke wajen bayanin falala na karatun Alƙur'ani da kuma falala na waɗannan surori guda biyu da ƙarin falala da ita suratul Baqara take da shi na koran shedan da sauransu. Allah samu dace. Malam, kana mun minti 45 ne fa, kana mun lokaci. Allah samu dace. To wannan aya tana nuna mana mene? Falalar suratul Baqara da sauran wannan sura da Ali Imran. Allah samu dace, Allah ba mu ikon kulawa kuma. Malam ce qala haddathana wa haddathana Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi qala akhbarana Yahya yani ibn Hassana qala haddathana Muawiyah bi hadha al-isnad mithluhu ghayra annahu qala wa ka'annahuma fi kilayhima wa lam yadhkur qawla Muawiya balagani. Muslim ya ce haddathana Abdullah bin Abdurrahman ad-Darimi, Abdullah dan Abdurrahman ad-Darimi ya ba mu hadisi, qala akhbarana Yahya, ya ce Yahya ba mu hadisi, yani ibn Hassan dan Hassan, qala haddathana Muawiya, ya ce Muawiya ibn Salam na wancan isnadin ya ba mu hadisi, bi hadha al-isnad, daga wannan isnadi, daga Zaid ibn Sallam, daga Sallam din kenan, ghaira annahu qala, sai dai shi ya ce wa ka'annahuma, ma'ana surun kaman wa ka'annahuma ya zo da shi fi kilaihima, cikin cewa wa ka'annahuma ga babatani ga yayatani, an fahimta ko? Sai ce wa lam yadhkur qawla Muawiya, sai dai a nan Yahya bin Hassan bai ambaci faɗin Muawiya cewa balagani anna saharata anna la batala as-sahara. مالك قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا يزيد بن عبد ربه قال حدثنا وليد بن مسلم عن محمد بن مهاجر عن وليد بن عبد الرحمن الجرشي عن جبير بن نفير قال سمعت النواس ابن سمعان الكلابي يقول سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يؤتى بالقرآن يوم القيامة وأهله الذين كانوا يعملون به تقدمه سورة البقرة وآل عمران وضرب لهما رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاث أمثال ما نسيتهن بعد قال كأنهما غمامتان أو ظلتان سوداوان بينهما شرق أو كأنهما حزقان من طير صواف تحاجان عن صاحبيهما أو عن صاحبهما. مالك حدثنا إسحاق بن منصور، إسحاق بن منصور أبا حديثي قال أخبرنا يزيد بن عبد ربه، يزيد بن عبد ربه يا بام حديث قال حدثنا الوليد بن مسلم، وليد بن مسلم يا بام حديثي عن محمد بن مهاجر daga Muhammad dan Muhajir an Walid bin عبد الرحمن الجرشي daga Walid dan Abdurrahman al-Jurashi an Jubair bin Nufair daga Jubair dan Nufair قال ya ce sami'tu Nawas bin Sam'an al-Kilabi, na Nawas dan Sam'an al-Kilabi ya kula yana cewa sami'tu nabi sallallahu alaihi wasallam ya kulu, na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa yu'ta bil qur'ani yawmal qiyama, za zuwa al qur'ani ranar qiyama, wa ahli alladhi kanu ya'maluna bihi, da mutanansa da suka kasance suna aiki da shi, taqdumuhu suratul baqara wa Ali Imran, wanda ke jagoranta Qur'ani gaba ɗaya shine suratul baqara da suratul Ali Imran. Ina fatan fahimci wannan abin. Sai ya ce wa daraba lakuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam thalathata amsal, annabi ya buga masa misali guda uku, ma nasituhunna badu, tun daga lokacin ban manta su ba har yau. Qala ya ce ka annahuma gama matani, za su zo kaman kace giragizai ne guda biyu, aw dhullatani saudawa ne, ko kuma inuwa ce guda biyu masu duhu, bainahuma shar'un, a tsakaninsu akwai haske shine sharq addiya, aw ka annahuma hizqani min tayrin sawafa, ko kuma kace wato jama'a ne na ɗai na tsuntsu waɗanda suka buɗe fuka-fukansu, Tuhajjani an sahibihima, suna ja in ja game da ma'abocinsu mai karanta su yau da gobe. Jama'an, fahimci wani abun ko? Wancan hadisi ne da aka samo shi ta wani sahabi, Allah ƙara masa yarda. Sai dai ƙari ana aka ce alladhina kanu ya'maluna bihi, su ne suka ce suna aiki da shi. Da haka ashe makasudin Qur'ani ba karanta da cewa ne kadai ba, ana buƙatar ko mutum ya hada da aiki da Qur'ani. Allah ka datar da mu da karatun da aiki da shi. Malam ce babu bayanin fadl fatihati wa khawatimi suratul Baqara wal hathi ala qira'atihima. Babu zai mana bayani game da falalar suratul Fatiha ita kuma da kuma ayoyin ƙarshe na suratul Baqara, wal hathi ala qira'atihima. Babun zai kwadaitar da bayani na kwadaitarwa akan karatun su wa'annan Fatiha din da kuma ayoyin ƙarshe na suratul maza, suratul Baqara, shine amanar rasulu zuwa ƙarshe. Malam ce haddasana al-Hasan, haddasana Hasan bin Rabi' wa Ahmad ibn Jawash al-Hanafi qala haddasana Abu al-Ahwas an Ammar bin Zuraiq an Abdullah bin Isa an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala bainama Jibril qa'id inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam sami'a naqidan min fawqihi فرفع رأسه فقال ما هذا؟ باب من السماء فتح اليوم لم يفتح قط إلا اليوم. فنزل منه ملك فقال هذا ملك نزل إلى الأرض لم ينزل قط إلا اليوم. فسلم وقال أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. مالك حدثنا حسن ابن ربيع، مال الحسن الربيع بام حديثي، وأحمد ابن جواش الحنفي، دام دان جواش الحنفي بابا دان مذهب حنفية بني. Ina fatan fahimta. Kaka ce ka Hanafiya ta daɗe kuwa. Ɗan ƙabilar Banu Hanifa shi ake cewa Alhanafi. Sunan ƙabila ce a Larabawa, ƙabilar Banu Hanifa, wanda wani shaidani fito cikinsa shine Musailamatul Kazzab, ana ce shi Alhanafi, ɗan ƙabilar Banu Hanifa ne. To ɗan da aka haifa da dangantaka ta ce Alhanafi, fulanu Alhanafi. Kaga ai jikokin manzan Allah, jikokin Sayyidina Ali kai, akwai wane ne Alhanafi? Muhammad, ana ce Ibn Alhanafiya ma. To ba wai dan ba Hanafi ba ne, don lokacin ai ba a haifi Abu Hanifa ma a lokacin. Yace qala haddathana Abu al-Ahwas, Abu al-Ahwas ya ba mu hadisi, an Ammar bin Zuraiqin, daga Ammar dan Zuraiqin, an Abdullah bin Isa, daga Abdullah dan Isa, an Sa'id bin Jubair, ga Sa'id Jubair, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Ibn Abbas Allah kara masa ya dace, bainama Jibril qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallama, kwatsam wataran mala'ika Jibrilu yana zaune wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To Ibn Abbas ya gani ne? Kun gane karatun? Ba gani ba, manzan Allah ne ba shi dan baka fanci karatun ba. Da aka gama kitsin annan, manzan Allah mene yake ba Ibn Abbas ya ba Ibn labarin? Da ya zo sai bai kawo cewa manzan Allah ba su labarin ba, ilman bi anna hadha labuda an yasda min Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne suke cewa bainama Jibrilun qa'idun inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Jibril watarin yana wajen manzan.